Ke tambaya akan cewa ya halatta tsaya akan kabarin mamaci, dan ya ji wani malami ya ce haramun ne tsayawa akan kabari. Wannan kuskure ne mutum ya faɗi irin wannan haka kai tsaye ya ce haramun. Idan za a yi wa mamaci addu'a, tsayawa ake kan kabarinsa, ba tsuguna ake yi ba. Idan an je makabarta, ladabin da shari'a ta bayar shine lokacin da ake haƙa kabari, ake gina ramin, kowa ya koma gefe guda ya tsuguna. Babu laifi a lokacin a samu wani ya rinka yawa mutane wa'azi game da mutuwa, game da tashin kiyama. Ba dogon wa'azi ba, takaitacce mai ratsa jiki da kalmomi masu tasiri, ayoyi, hadisai waɗanda kai tsaye ba sai ya ci doguwar shimfiɗa ba. Tunatar da mutane lahira, tunatar da su cewa kowa wannan ita ce makomarsa. Annabi ya yi wa'azi a makabarta. Imam Bukhari ya rawaito hadisi kan haka. Idan an gama binne mutum, to lokacin da aka kammala binne shi za a yi addu'a, sai a tashi tsaye. A tsaye ake yin addu'ar. To kuma addu'ar ba a yin ta cikin taro, kowa yana yin tashi ne shi kadai. Ba zan kalli mutane in ce ku karanta kaza ba su karanta, ku karanta kaza ba su karanta. A kowa zai tashi shi kadai. Ne in yi tawa, malam Sa'idu ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi shi kadai. Wanda ya riga gamawa ya tafiyarsa, ba sai mun tafi tare gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan an binne mamaci yakan tsaya akan kabarinsa yana roƙa masa gafara gwargwadon tsawon lokacin da za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Minti nawa kenan? Mafi karanci awa ɗaya ko sama da awa ɗaya. Haka annabi ke tsayawa yana yawa mutum addu'a har kowa ya tafi ya bar shi a wajen, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yakan ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen sa, dan yanzu haka ana tambayar sa. Shi yasa da aka hana shi yin sallah akan munafikai, sai aka hana shi kuma tsayawa akan kabarin su dan addu'a. Aya ta hada abin guda biyu: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ɗaya, wala taqum ala qabri, biyu. Kamar mai tambaya ya tambaya menene dalili, sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wannan jumla ta'liliya kenan. Dan haka alhamza din ta zanto maksura. Idan jumla ta'liliya ce, alhamza ta takan zanto maksura ba maftuha ba. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kaga an ce wala taqum ala qabri, kada ka tsaya akan kabarin su dan addu'a. Bayan an ce wala tusalli ala ahadin minhum, kar kai musu sallah. Kaga alqiyamu ala quburihim min ajli du'a, yadda aka hana shi sallah haka kuma aka hana shi tsayawa wajen yin addu'a. Wannan sai nuna ashe mummune ana tsayawa akan kabarin su dan addu'a. Dan haka wannan malami ba daidai ya faɗa ba, ya kamata ya sake bincike kuma ya duba cikin tafsirin Qurtubi kan wannan ayar, zai ga bayanai na malamai akan wannan. Ban shakka kan cewa zai sami waraka insha Allah ta'ala inda ya duba da ikhlasi.